Rocket, ya ake withdraw Rocket? So yau insha Allah zan nuna muku yadda ake withdraw Rocket. Zan nuna muku yadda ake withdraw Rocket. So abun farko da za ka yi shine, misali yanda kuma ake swapping na Rocket shine, misali idan ka bude app ɗinka ka ce open app, idan ka bude app ɗinka ka ce open app kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna wannan not now ɗin. Kun ga yanzu farashin Rocket duk guda ɗaya dala 124 ne a yau. So idan ka danna wannan not now ɗin, kun gani a wannan inda kuka ga wa'annan figures ɗin, so za ka zo gefen ɗan arrow nan inda suka sa Rocket, sai ka taɓa Rocket. So duk Rocket ɗaya yana matsayin wancan token ɗin naka guda 500. Kana rubutawa, gashi nan 500,000, 500,000 wannan token shi zai baka one Rocket guda ɗaya. Saboda can kun ga bai kai ba, shi yasa ba a yi wannan ba. So da dimo ya kai, sai kawai ka danna swap ɗin nan, so da sai ka yi swapping. So wannan kenan. Bari mu koma baya kuma. Yanzu abin da kowa ke jira, ya za a yi withdrawal Rocket? Farko abin da za ka yi, idan ka zo ka taba balance ka, kun gani, idan ka taba balance zai sa ma to airdrop, gashi nan adadin Rocket din da nake da shi. Then abin da za ka yi shine sai ka ce payout. Sai ka ce mene? Payout. So idan ka ce payout, gashi nan ya ce ma "Select the token you want to withdraw." Yanzu me kake so ka yi withdraw? Muna son mu withdraw Rocket ne, so da sai ka taba Rocket. Gashi nan ya sa "Specify the number of token you want to withdraw." How many Rocket nake son in fitar? Misali sai in ce 1, sai in tura. So yanzu kun ga ina turawa, gashi nan sun ce "To withdraw you must have at least 1 USDT on your balance, which is charged as a withdrawal fee." Yanzu ba zan iya withdraw Rocket dina ba har sai ina da dala 1 a cikin balance ina na Rocket. So yanda za ka yi shine sai ka koma asalin main menu na bayan. To ya za ka yi ka sa wannan dala ɗayan a ciki? Shine yanzu za mu yi a wannan bidiyo ɗin. Abinda za ka yi, sai ka koma ka taba balance. So after idan ka taba balance, sai ka taba, gashi na an sa top up USDT, muna gani ko? Sai ka ce top up USDT. So kana sa top up USDT, gashi nan sun ce "Specify the amount of USDT da kake son ka shigo da shi." Sai mu ce 1 USDT muke so mu shigo da shi, 1 USDT, sai ka taba. So yanzu gashi nan sun sa "Click button to proceed the payment." So sai ka taba wannan proceed to payment din kamar yadda muke gani, sai ka taba shi. So yanzu gashi nan ya bamu option, muna son mu turo shi ne ta address ko kuma ta cikin XRocket ko wani abu makamancin haka. So abinda za ka yi, sai ka taba address, sai ka taba address. Kana taba address, zai baka options na wane network kake son ka shigo da shi a ciki. So abinda kake son ka shigo da shi, idan ta Tron ne, idan ta Ethereum ne, in kuma ta Ton ne. So ni ina son in shigo da shi under Ton ne. So sai ka taba, gashi nan Ton USDT, sai ka taba Ton USDT. Gashi nan sun sa "Attention" waye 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 waye. So ga wallet address ɗin nan da suka sa Ton to USDT. So da sai kai holding din shi, sai kai copy din shi, muna gani ko? Sai kai holding, sai kai copy. Misali idan ne copy, gashi nan na sa copy. Bari in paste nan in cire asalin address din. Na san a wayoyinku direct za ku iya samun shi ba tare da kun yi wannan abin da kuka ga yanzu ina yi ba. So da na danna copy din bai yi ba ne, shi yasa zan yi shi ta direct ne, ta manual. Da fatan mun gane maganan da nake yi. Ina son in copy only address din ne wanda yake, misali ga address din. So misali ga address din, bari in copy shi, iya address din kenan. Yawwa, so kun gani in na ce copy. So yanzu next abin da zan yi shine wannan, bari in goge duk wannan abin da yake ciki. So yanzu next abin da zan yi shine, gashi nan sun ce "Invoice will be expired in 2 hours 46 minutes." Wato wannan invoice receipt din zai expire ne a awa 2 da minti 46 in har ba a tura wannan token din a ciki ba. Next abin da zaka shine sai ka koma, idan ta Binance ne, idan ta Bybit ne, idan ta OKX ne, idan ta Ton ne, so da sai ka turo $1, sai ka turo $1, 1 USDT a ciki kenan. So yanzu next abin da zamu shine, ni ina son zan je in tura ne ta cikin OKX. Ina son zan je in tura ne ta cikin OKX. So idan ina son zan je in tura ta cikin OKX, kamar yadda kuke gani, abin da zamu yanzu, ban da dalan akai direct token garin, bari in saida shi so that sai in je in sa abin da zan sa. Kuma in na taba nan zan iya transfer, ran sa transfer, let's say to ni transferring Ton ne gare ni, so dole sai na saida shi, yanzu ya zama dala, so da sai in sa kamar yadda kuke gani. So fine, yanzu na yi transferring din shi zuwa trading account. Mu tsaya da kyau mu kalla. Idan wannan ne farkon bidiyon da ka fara gani, ka yi subscribing channel ɗina, domin insha Allahu zan sako bidiyoyi da yawa game da abin da ya shafi mining da kuma Cryptocurrency. So naku a koda yaushe Mr Complete. Muna kallo ko? So yanzu gashi zan saida. So kun ga yanzu ina da dollar na. So yanzu ya za in tura? Withdraw zan yi. Sai yanzu in taba withdraw. Muna gani ko? So idan ka taba withdraw, sai ka ce withdraw crypto, sai ka taba withdraw crypto. Muna gani ko? Mu tsaya da kyau mu dular da wannan abun. Withdraw crypto, abinda nake son tura USDT ne, so da sai in taba USDT, sai in taba on chain, on to chain, on to chain. So yanzu zai bani ga gurin da zan sa address din, sai in pasting wannan address din wanda na kwafo a can. Muna gani ko? Sannan a nan gurin inda za ka yi selecting network, dan kakka rasa dolan ka, you have to be very careful here. Kun ga wanda za mu sa TON to USDT ne, inda ba ku manta ba. Gashi nan TON to USDT, gashi nan mun taba. So wannan commenting is optional if required. Ga sunan sun ta enter comment if required by the receipt platform. So kun ga a can kaman ba mu da comment. Bari mu ƙara komawa mu yi confirming. Kun ga babu wani comment a wurin. Kun ga ba comment, so ba sai ka sa wani comment ba. So daga nan sai ka zo sai ka selecting withdrawal nawa za ka yi. 1 USDT muke so mu tura, sai ka rubuta 1, dan sai ka danna done. Daga nan next abin da za ka yi, sai ka ce submit, sai ka ce submit. Ina gani ko? So gashi nan ya sa mana potential risks da waye-waye na terms and conditions. Sai ka taba wannan abun, sai ka ce continue. Daga nan sai mu ce confirm, sai mu ce confirm. So yanzu wannan authentication ne zai tura a email dina. Ba dole bane exchange da za ka yi amfani da shi suna da wannan tsarin. So yanzu bari in sa authentication to email, then authentication to phone number. So kun ga yanzu an tura min a cikin email dina. Zan ɗauko wannan figures ɗin, so da sai yanzu in sa su. Gashi nan ma ya yi popping a nan. Bari in buɗe shi, sai in copy wannan figures ɗin. Daga nan sai shi ma na phone number. Daga nan sai su tura. Ba dole ba ne exchange da kake amfani da shi a ce akwai wannan procedure din, but abin da kawai na fi son ku gane, ku duba logic din da ake amfani da shi. Misali gashi nan 076142, 076142. Sai in koma kai, network ya hana mu, sai na canza wannan abun, wallahi sai na canza shi. So still dan koma under asset, dan koma under asset. Daga nan sai in ce withdraw. Muna gani ko? Sai na ƙara kwafo address nan saboda na riga, ok, a kaman ban yi copy din shi ba. The same procedure za ka yi, ba wani abu za ka canza ba. Sai in ce USDT to on chain USDT, sai in pasting wallet address din, sai in selecting network din shine USDT TON, ba comment. Nan kuma number of USDT 1, then sai in ce submit. Potential risk, mun maimaita procedures din ne kawai. Sai in ce confirm, sai in ce confirm. So kun ga, bari in gwada in ga alasa bai expire ba. Ok, sai na sake turawa. Bari in sake turawa, sai in ce send. So yanzu gashi nan sun ce mun sun tura a mail ɗina. Bari in koma cikin mail ɗina so da sai in ƙara kwafo shi. Na mail ɗin yake ne? So this is the mail. Bari in koma baya. So ga new wannan nan, gashi nan 07, kamar ma na ɗazun ne ai, 076142. So this is 076142. Daga nan sai phone number verification, shi ma za su tura nasu daban. So gashi nan na tura a number na, zai popping shi. Daga nan zan sa kawai da ya shiga. So kun ga gashi, sai in ce done, dan sai in ce confirm. Muna gani ko? So yanzu shikenan, request submitted, request submitted. So yanzu abin da kawai za mu yi shine sai mu koma cikin Telegram ɗinmu a nan gurin, so da sai mu jira na wurin payment ɗin me yake, kamar ya dawo da mu baya. So amma still za su yi notifying ɗinmu a XRocket. Don searching XRocket, XRocket. Okay, so ga transaction ɗin nan. So yanzu da ya shigo, za su yi notifying ɗina cewa na turo wannan 1 USDT ɗin. Muna gani ko? Za su yi notifying cewa na turo wannan 1 USDT ɗin. So yanzu sai mu jira zuwan messaging. Ok, so gashi nan USDT din ya zo wanda aka turo daga can. So kar ku manta akwai charges, so ka ƙara wani charges at least irin $0.25, ka ƙara at least $0.25. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan din ya riga da ya zo USDT din mu. Kawai sai ka danna return. Kana danna return, so kun ga yanzu idan ka koma, ga USDT din mu nan ya hau. Then sai ka ce payout. Muna gani ko? Sai ka taba payout. Gashi nan, select the token you want to withdraw. Sai in ce Rocket nake son withdraw. How many? Sai in ce 1. Muna gani ko? Then sai in ce 1.
Muna gani ko? Now send wallet address on the Ton network. Use verified wallet such as Tonkeeper or Tonspace. Maganar da suke shine ka turo wallet address wanda yake under Ton network, sannan kuma use verified wallet such as Tonkeeper. Kai amfani da verified wallet wanda yake under Ton ne, ko na Tonkeeper ko kuma Ton Space ko kuma wani abu makamancin haka. So abinda kawai zan yi, sai in koma cikin Tonkeeper ɗina. Muna gani ko? Ga Tonkeeper ɗina. Idan na koma cikin Tonkeeper ɗina, me zan yi yanzu? Receiving zan yi. Mu gane, yanzu receiving zan yi. Sai ka taba receive. Muna gani ko? Dan sai ka ce copy, sai ka ce copy. Next abin da za ka yi, sai ka koma cikin Telegram ɗinka, so da sai ka yi pasting wannan wallet address ka tura haka. Gashi nan, quantity 1, commission 1 USDT, this is the address. Ka yi confirming payout ɗin, sai ka ce confirm payout. Muna gani ko? Gashi nan, withdrawal request has been created, withdrawal request has been created. So yanzu already sun riga sun yi creating withdrawal request ɗinka. Da an tura ma, iyaka ka koma a cikin mene, a cikin Tonkeeper ɗinka, ka yi refreshing, zaka ga Rocket ɗinka ya zo wurin. Wannan shine hanya mai sauƙi da ake iya fidda Rocket.